An naɗa sabuwar majalisar ministoci a Mali. Majalisar gudanarwar gwamnatin, inda sojoji ke riƙe da manyan muƙamai a cikinta, a cewar wata sanarwa da kafar yaɗa labaran ƙasar ta bayyana. A ranar Larabar da ta gabata ce aka rantsar da Kanar Assimi Goita, wanda ya jagoranci juyin mulkin da aka yi a watan da ya wuce, a matsayin shugaban ƙasa, inda kuma shugaban ya naɗa Prime Minister farar hula. A baya ma dai Goita shi ya jagoranci juyin mulkin da ya hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Ibrahim Boubacar Keita, bayan tsawon makonni ana zanga-zanga kan cin hanci da ya yi wa gwamnatin katutu da rikicin masu gwagwarmayar jihadi. A sabuwar majalisar ministocin da aka naɗa, sojoji sun dawo da Kanar Sadio Camara a matsayin ministan tsaro, bayan cire shi da aka yi a baya, wanda yana daga cikin dalilin da suka janyo kifar da gwamnatin shugaba Bah Ndaw a watan da ya gabata. Isa Randawa, Duniyar Labarai.